Mafarkin habbatus sauda, wadda kamar yadda muka sani a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waraka ce daga dukkan cuta. To idan kai mafarki ka siye ta ko kuma ka ebo ta ka mallake ta, to wannan yana maka bushara da samun alkhairi da farin ciki da samun nutsuwa da samun arziki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waccan mun faɗa cewa an siye ta ko an mallake ta bushara ce ta samun alkhairi da murna da farin ciki. Kamar yadda takan yi nuni a bisa wadata, samun wadata kuma da wato sauƙi wajen tara dukiya da arziki na halal wanda yake mai yalwa. Wannan kada a manta muna bayanin wato mafarkinta ne in kai mafarkinta, inda sunayen nata suna da yawa. Ana ce mata habbatus sauda, ana ce mata habbatul baraka da shauran sunayenta, wanda wataran za mu ware bidiyo na musamman don faɗan wasu daga cikin fa'idodinta da hanyoyin da ake yin amfani da ita wajen yin abubuwa daban-daban insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya mafarki yana cin habbatus sauda, to wannan zai ga alkhairi, zai ga farin ciki, kuma wato halinsa zai gyaru, zai kyautatu. Kamar yadda cin habbatus sauda yake nuni a bisa wato samun waraka daga cuce-cuce. In kai bayan ganin alkhairi da farin ciki da gyaruwar hali, to cinta dai yakan yi nuni a bisa waraka daga wato rashin lafiya. Kamar yadda wato kai mafarki kana yin turare da ita, kana turara jikinka da ita habbatus sauda, to yana nuni cewa an maka sihiri, kuma wannan sihiri yana warwarewa, yana lalacewa, ko kuma a ce wannan sihiri da aka maka ya lalace. Kamar yadda yin hayaƙi da habbatus sauda a cikin mafarki kamar ana maka bushara da ka samu dafa'i, ka samu kariya daga sharrin masu sharri, sannan ka samu kariya daga wato sihiri na masu sihiri, har ila yau ka samu kariya daga sharrin shaiɗanu da aljanu. Wannan amma idan kai mafarki kana yin wato turare da ita wannan habbatul baraka, ko kuma ɗaya sunan nata da ake ce mata habbatus sauda ko habbatus sud da ana faɗa. Saboda kamar yadda na faɗa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ware bidiyo kuma da yadda za a faɗi hanyoyin da za a yi amfani da ita wajen magance matsaloli iri daban-daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.